Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashin Hausa na Radio France International ke magana kan mita 16.
Ahmad Abba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku cikin shirinmu na yamma. Ga wasu daga cikin kanan labaran da za a ji. A Najeriya, 'yan bindiga a jihar Zamfara sun yi garkuwa da mutane akalla 26 'yan sa'o'i bayan kaddamar da hare-hare a wasu ƙauyuka 16 na jihar. Kotun tsarin mulki a Kamaru ta amince da watsi da takarar jagoran adawar ƙasar Maurice Kamto a zaɓen shugabancin ƙasar da ke tafe da hukumar zaɓe ta yi. Ƙasar Rwanda ta amince ta karɓi baƙin haure sama da 250 da Amurka ta kora daga ƙasarta. An buɗe taron ƙasa da ƙasa a Geneva don yaƙi da illoli da sharar roba ke haifarwa duniya. Ga labaran bi da bi, kamar yadda kuka ji a kanan labaran, 'yan bindiga ƙaramar hukumar Zurmi da ke jihar Zamfara a tarayyar Najeriya sun yi awon gaba da mutane 26 a kasarinsu mata, lamarin da ke aukuwa sa'o'i 24 bayan da wani gungu na mahara ɗauke da makamai suka kai samame wasu ƙauyuka 16 a ƙaramar hukumar Kaura na Modi na jihar. Michael Kuduson na ɗauke da ƙarin bayani.
Rahotanni daga yankin sun ce maharan sun ɗauki mutane 18 akasarin su mata a cikin garin Zurmi, huɗu a ƙauyen Dada, kana suka ɗauki ƙarin biyu a gidan Shaho. Mazauna yankin sun ce maharan da suka zo da yawa sun kutsa ƙauyukan ne inda suka yi ta harbin iska kafin daga bisani suka kaɗa mutanen da suka sace cikin daji. Wani ɗan yankin na Zurmi da ya nemi a sake sunansa ya ce har yanzu dai ana ɗarɗar a sauran yankuna.
Al'amari ne wanda sai dai mu ce la haula wala quwwata illa billah. Tuna yau daban, ta gobe daban, ta jibi daban. Yanzu haka akwai garuruwa da dama waɗanda gaba ɗaya sun koma kufai, kama daga yankin su irin su Sangamawa da ƙauyukan da suke kewayenta. Yanzu haka akwai garin Dauran da sun ka ba notice. In ka je da daddare baka samun kowa a garin nan, mutane sun gudu.
A yanzu dai wannan matsala ta 'yan bindiga na ci gaba da ɗaurewa al'umma kai, ganin yadda yaki ci yaki cinyewa, musamman ma a wannan yanki. Masanin tsaro Aminu Bala Sokoto ya ce kamata yayi a yi kamar ana yi.
Saboda haka dole federal government idan nan sai ta zo an haɗa kai, an haɗa ƙarfi kuma wuri guda an zo an yaƙi mutanen nan. A sa kawo abin da na sojoji wanda za su kai wajen 100,000 da wani abu ko 200,000, a haɗa da su da mutanen gari da wai a zo a yaƙi mutanen nan, an san duk inda suke.
Al'amarin baya-bayan nan na nuni da yadda waɗannan 'yan bindiga ke cin karensu babu babbaka, a yayin da mahukunta ke cewa ana ƙoƙarin ceto waɗanda aka yi garkuwa da su.
Rundunar sojin Najeriya ta ce dakarun rundunar haɗin gwiwa da ke yaƙi da ta'addanci a shiyar arewa maso gabas, wato Operation Haɗin Kai, sun yi nasarar kashe mayaƙan Boko Haram da ISWAP 17 a wani samame da suka kai a jihohin Borno da Adamawa. Mukaddashin daraktan hulɗa da jama'a na rundunar, Captain Robin Kovangiya, ya bayyana cewa an yi nasarar ce a ƙananan hukumomin Bama da Konduga da Gwoza da Magumeri da Biu a jihar Borno da kuma Michika da ke jihar Adamawa. To, Najeriya ta samu nasarar samar da gangar ɗanyen man fetur miliyan 1.800 a watan Yulin da ya gabata, wanda ya cike giɓin dala biliyan 5 da miliyan 300 na kuɗaɗen shiga da ake fuskanta. Farfesa Kailani Muhammad, masanin harkokin mai a tarayyar Najeriya, ga abin da ya shaida mana kan wannan nasara.
Mun ji labari, amma muna nan muna ta bincike cewa man nan da ake haƙowa ya sauka, bai kai ma na lokacin Kyari ba. Amma yanzu tun da har sun zo sun ce sun samu 1.7 million, 1.8 million barrels, to za mu je mu bincika mu gani kuɗaɗen nan shin ya shiga federation account ko ya aka yi da su, saboda za a cire royalties, a cire kuma taxes. In dai muna ta ji jin raɗe-raɗin an ce ya yi resign shi a Julare, da mu san dalili ba. Dalilin dai ana ta faɗi ne akan wasu abubuwa da suka taso na jirage guda biyar jet da suka yi haya kusan 5.6 billion suka je Kigali meeting. Tun da Allah ya ji kan shugaba Baro, bai taɓa fita a NNPC ba. Duk wani meeting da za a yi ana yin shi ne a cikin NNPC Towers. A kaga wannan ma albarazanci, talakawa na cikin yunwa, ana maganan kashe-kashe da a samu sauƙi a Najeriya, sai a ɗauki irin wannan kuɗi a ce ana hayan private jet zuwa wani gari a ji a yi meeting, a yi sharholiya.
Farfesa Kailani a tarayyar Najeriya. Shugabannin ƙasashen Afirka sun bayyana cewar lokaci ya yi da nahiyar za ta rage dogaro wajen samun taimakon kuɗaɗe da za a ta yi amfani da su wajen kula da lafiyarta daga ƙasashen duniya, domin sanya gwamnatocin ware makudan kuɗaɗe daga Kasafin kuɗi da take wato yi wa kowane shekara wajen zuba wa harkokin kula da lafiyar jama'arta. Wannan na daga cikin abin da shugabannin suka mayar da hankali a kai wajen taron kula da lafiyar jama'ar nahiyar da ke gudana a ƙasar Ghana. Zainab Ibrahim na ɗauke da ci gaban labarin.
Shugaban Hukumar Lafiya ta Duniya Tedros Ghebreyesus na daga cikin waɗanda suka halarci taron.
Let me be clear. Africa does not need charity.
Bari na bayyana muku ƙarara, Afirka ba ta buƙatar agaji. Afirka na buƙatar adalci ne wajen hulɗa da ita. Muna buƙatar shugabanci na gari daga shugabanninmu wajen zuba jari a tsakanin jama'armu, daga masu ba da agaji wajen inganta harkokin lafiya, maimakon ƙirƙirar waɗanda za su yi adawa da wanda ake da su.
Not create parallel ones.
Tsohon shugaban Najeriya Olusegun Obasanjo, wanda gidauniyarsa ke cikin masu ɗaukar nauyin taron, ya bayyana mahimmancin mayar da hankali akan harkar samar da magungunan gargajiya.
I don't believe that I need to belabor.
Ba na buƙatar ɓata lokaci wajen bayyana irin halin da muka samu kanmu a ciki. Amma na san abin da muke so shine maslaha. Ina da yakinin cewar muna buƙatar aiki sosai wajen mayar da hankali akan magungunan gargajiya.
With traditional medicine.
Shugaban ƙasar Ghana John Mahama ya ce lokaci ya yi da Afirka za ta tsaya da ƙafafuwanta, la'akari da cewar harkar lafiya ba ruwanta da mukami ko girman mutum.
In the face of suffering, titles disappear. There are no doctors.
Idan aka shiga yanayin wahala, mukamai kan ɓata, abin da ya rage kawai shine makomar bil'adama.
Zainab Ibrahim, Lagos, RFI.
To, kotun tsarin mulki a Kamaru ta yanke hukuncin amincewa da matakin hukumar zaɓen ƙasar ELECAM da ta yi watsi da takarar jagoran adawa Maurice Kamto. Kotun ta yanke hukunci ne bayan kwashe yinin jiya tana sauraron korafe-korafe da 'yan takarar neman shugabancin ƙasar 35 suka shigar gabanta, suna ƙalubalantar matakin hukumar zaɓe ELECAM da ta yi watsi da takararsu a babban zaɓen ƙasar da ke tafi ranar 12 ga watan Oktoba, ciki har da jigon adawa Maurice Kamto da wani kansila daga jam'iyyar RDPC mai mulki. Da wannan mataki, Paul Biya mai shekaru kusan 93 zai takara ne ba tare da wasu 'yan adawa na a zo a gani ba. Kamfanin haƙar ma'adinan uranium Orano mallakin Faransa ya ce har yanzu mahukuntan soja jamhuriyar Nijar na ci gaba da tsare daraktan kamfanin a hukumar leƙen asiri ta ƙasa, watanni 3 bayan jami'an tsaro sun kai samame ofishinsa da ke Yamai. Abdul Nasir Saidu wani ɗan gwagwarmayar farar hula ne a jamhuriyar Nijar, ga abin da yake cewa a kai.
To dole ne in gwamnati ya bincike ya tabbatar da akwai hanya, akwai zargi bisa abubuwan da ke da kwai, dole zai kama ko ya sa ido bisa zuwa da zawon motsin da kake yi har kafin a je a tace a tantance a san abubuwan da ke da kwai. Kuma babban magana da ke da kwai a yanzu shine fahimtar cewa ga yanzu ai horon shi ta sa ido tun da aka yi mulki, tana so ta gani wai shi ci gaba da aikin uranium ɗin da ɗaukar shi cikin ƙasar mu wacce hanya zai ɗauka. To yau kuma ka gani ga hannu da aka zo aka sa tsakaninmu da ƙasar Rasha, wadda ƙasar Rasha ta hito ƙarara na nuna za ta haɗa ƙarhi da ƙarhe da ƙasar Nijar bisa tono ƙarhen uranium ɗin ga bisa sarrafa da shi har su kai hogen da za su kama muna ya zamanto hanya ta makamashi ta wannan ƙarhen za mu amfani da shi. To dole ne zai ƙara ta da hankalin ƙasar horon shi, tun da ganin ta abin da ta nuna mun ba zai yiwuwa ba, abin da take nuna ba zai yi ba. Gashi yau mun samu abokan ta ya sabi wanda ba ita ba, wanda suka nuna ana yi wani abu.
Abdul Nasir Saidu daga jamhuriyar Nijar. To, 'yan ƙasar Chadi na ɗiga ayar tambaya dangane da mutuwar wani babban jami'in gwamnatin ƙasar da aka tsinci gawarsa yashe a hanya a garin Abeshi ranar Asabar ta gabata. Mutuwar Fulbert Monoji ya tada hankalin al'ummar ƙasar kwana ɗaya bayan da ya wallafa wani saƙo a shafinsa na Facebook wanda yake cewa yana cikin barazana. Hotunan da aka yada shafukan zumunta sun nuna gawar babban jami'in gwamnatin Kone Kurmus. Babban mai gabatar da kara na kotun Abeshi ya ce binciken farko dai ya nuna cewa jami'in shi ya kashe kansa da kansa, amma 'yan uwansa da dangi sun ce sam ba haka wannan lamari yake ba. Kuna sauran labaran ne daga sashen Hausa na Radio France International. Gwamnatin Rwanda ta sanar da amincewa da karɓar bakin haure 250 da Amurka ta taso kiyarsu daga cikin ƙasar a ci gaba da shirin shugaba Donald Trump na korar baki daga Washington. Hawa Halliru Gwangwazo na ɗauke da ƙarin bayani.
Magana da yawun gwamnatin Rwanda da wani jami'in ƙasar ne suka shaida wa kamfanin dillancin labarai na Reuters amincewa da matakin. Jami'in na Rwanda, wanda ya buƙaci a sakaye sunansa, ya ce tun a watan Yuni ne ƙasashen biyu suka rattaba hannu kan amincewar. Yana mai cewa tuni Washington ta aiki wa Kigali jerin sunayen mutane 10 da za ta fara jibgewa a ƙasar. Mai magana da yawun gwamnatin Rwanda Yolande Makolo ya ce ƙasar ta amince da karɓar bakin hauren akalla 250 ne saboda kusan kowane iyali a ƙasar ya fuskanci matsalar da ke tattare da rasa muhalli, kuma al'adunsu sun amince da sake tsugunar da mutane. Ƙarƙashin yarjejeniyar, Rwanda za ta horar da bakin hauren tare da tallafa musu da wurin da za su zauna, baya ga tallafa musu a fannin lafiya. A wani yanayi da hakan zai ba su damar taimakawa guda daga cikin ƙasashen da tattalin arzikin su ke haɓaka cikin sauri a shekaru 10 da suka gabata. Fadar White House da ma'aikatar harkokin cikin gidan Amurka ba su ce komai ba kan lamarin. Dama dai shugaba Trump ya ƙudiri aniyar kwashe miliyoyin bakin haure daga ƙasar zuwa wasu ƙasashe, ciki har da wasu da ake zargi da aikata laifuka, wanda tuni ya jibge su a ƙasashen Sudan ta Kudu da Eswatini.
To wasu sabbin zarge-zarge da Sudan ta fitar sun nuna yadda haɗaɗɗiyar daular Larabawa ta ɗauko sojojin haya daga Colombia don amfani da su a yaƙin da take taimakawa mayaƙan RSF a cikin ƙasar ta gabashin Afirka. Ga Azima Bashir Aminu da ƙarin bayani.
Zargin na Sudan a jiya Litinin na zuwa a daidai lokacin da wasu bayanai ke nuna karuwar kashe-kashe a Alfashir. A gefe guda ake ganin kololuwar sanantar yunwa bayan tsawon lokacin da birnin ya ɗauka ƙarƙashin ƙawanyar mayaƙan RSF. Sanar da ma'aikatar harkokin wajen Sudan ta fitar ta ce gwamnatin ƙasar na da ƙwararan hujjoji kan tabbacin yadda daular ta Larabawa ta ɗauko sojin hayar daga Colombia da wasu ƙasashen Afirka don yi mata yaƙi a cikin Sudan. Kuda yake sanarwar bata bayyana hujjoji ko kuma sanar da sunayen ƙasashen Afirka da sojin hayar suka fito ba. Sanarwar ta ci gaba da cewa wannan mataki na daular Larabawa babbar barazana ce ba kaɗai ga Sudan ba, har ma da sauran ƙasashen makwabta. Har yanzu ƙasashen na daular Larabawa da Colombia ba su ce komai game da zargin na Sudan ba. Tun a watan Afrilun 2023 ne Sudan ta faɗa yaƙin basasa sakamakon rikicin da ya barke tsakanin dakarun kai ɗaukin gaggawa na RSF da kuma ɓangaren sojin ƙasar, da zuwa yanzu ya haddasa asarar rayukan mutane fiye da 40,000 tare da juyewa zuwa yaƙi mafi muni da ƙasar ta fuskanta.
An gaida Azima Bashir Aminu. To wakilai daga sassan duniya yanzu haka sun hallara a birnin Geneva da ke ƙasar Switzerland domin ganawa da zumar kullar yarjejeniyar bai ɗaya irin ta ta farko a kan kawo ƙarshen ɗimbin matsalolin gurɓatar muhalli da na kiwon lafiya da yawaitar sharar roba ke haifarwa. Kai tsaye tare da ni muna tare da Nura Ado Suleiman wanda zai kawo mana ƙarin bayani akan wannan batu.
Haka ne, to Ahmad Abba, wakilai daga waɗannan ƙasashe kusan 180 ne suke halartar wannan taro, kuma akwai batutuwa muhimmai guda 300 da za a tattauna, amma waɗanda suka fi girma shine batun tattaunawa kan takaita adadin robobin da ake samarwa da kuma sake tantance irin sinadaran da ake amfani wajen sarrafa su. To binciken ƙwararru ya tabbatar da cewa girman wannan matsala ta sharar roba fa ta kai ga an fara samun ita wannan shara a tsaunuka masu tsawon gaske wanda ba a taɓa tunanin za a ga haka ba, sai kuma aka kai ga bayyanar burbushin waɗannan robobi a cikin jinin ɗan adam da kuma wasu muhimman sassan jikinsa kamar ƙwaƙwalwa, ƙwarai kuwa, da kuma zuciya.
Har da ƙwaƙwalwa aka ce.
Sannan wannan barazana ce ta sanya gabanin wannan taro na ƙasashe kusan 180, fitacciyar mujallar lafiyar nan ta The Lancet ta wallafa rahoton da ke cewa akalla dalar Amurka ko fiye da dalar Amurka tiriliyan 1 da biliyan 500 mutane ke kashewa a dalilin tasiri ko kuma illar da wannan sharar roba ke haifarwa lafiyar jikinsu. To kuma ƙwararru sun kesa cewar yawan sharar robar da ake dankarawa a cikin tekunan duniya a duk shekara ya haura ton miliyan 11.
Haka.
To kaga girman matsalar ta kai a yi wannan taro kuma a gaggauta ɗaukar mataki.
Duk da matakan da ake ɗaukawa, kaga ƙasashen an yi watsi da kwalba, yanzu an koma roba wurin sayar da lemun kwalba da sauransu.
Haka.
Muna godiya Nura Ado Suleiman.
Haka.
To Isra'ila ta ce za ta ba wa 'yan kasuwa masu zaman kansu damar shigar da kayan agaji sannu a hankali zuwa yankin zirin Gaza bisa sa idon dakarunta. Daidai lokacin da masu sa ido na duniya ke cewa yunwa na ƙara ƙamari a yankin, lamarin da ya shafi hatta 'yan Isra'ila da Hamas ke garkuwa da su. Wata hukumar ci gaban Isra'ila COGAT ta sanar da sabon matakin da majalisar ministocin ƙasar ta amince da shi na faɗaɗa ayyukan jinƙai da ba da damar shigar da kayan agaji zuwa Gaza ta wasu da wasu kamfanoni masu zaman kansu za su iya yi. Dubban 'yan ƙasar Bangladesh suka hallara a birnin Dhaka domin bikin cika shekara ta farko na tunawa da zanga-zangar da ta hamɓarar da tsohuwar Prime Minister Sheikh Hasina a daidai lokacin da gwamnatin wucin gadin ƙasar Ta gabatar da wato wata taswirar kawo sauyi ga demokradiyyar ƙasar. An gudanar da taruka da kiɗe-kiɗe da raye-raye da kuma taron addu'o'i a babban birnin ƙasar, yayin da al'ummar ƙasar ta kudancin Asiya ke da rinjayen musulmi ke bikin abin da suka kira 'yantar da ƙasar a karo na biyu.